Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce hadimin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan kan harkokin siyasa Ahmed Gulak ya fice daga ɗakin otel ɗin da ya sauka ba tare da sanar da rundunar ba. Kakakin rundunar SP Bala Elkana ne ya sanar da haka a wata sanarwa da aka rabawa manema labarai a Owerri, babban birnin jihar, ranar Lahadi. 'Yan bindigan sun harbi Barista Ahmed Gulak ne a ranar Asabar yayin da yake hanyarsa komawa Abuja daga jihar Imo. A cewar kakakin, lamarin ya faru ne bayan 'yan bindiga da misalin ƙarfe 7:20 na safiyar Ladi suka kai hari kan wata motar taxi Toyota Camry ɗauke da Ahmed Gulak tare da waɗansu mutum biyu da ke kan hanyarsu zuwa tashan jirgin sama. Ya ce marigayin ya fita daga otel ɗin Prosti ba tare da sanar da 'yan sanda ko kuma sanar da hukumomin tsaro a jihar ba, duba da yadda ake fama da matsalar tsaro a yankin kudu maso gabas, musamman a jihar Imo. Ya fice ba tare da samun rakiyar jami'an tsaro ko guda ba, sannan direban taxi da ya shiga ya bi hanyar da ba a saba binta ba domin zuwa tashar jirgin. 'Yan bindiga guda shida ne cikin wata motar ƙirar Toyota Sienna suka ci mai sannan suka harbe shi a yankin Omozi Obiako na karamar hukumar Ngor Okpala da ke daura da tashar jirgin sama, in ji kakakin. A ƙarshe ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Abutu Yaro ya ba da umarnin bincike game da kisan gilla tare da girke jami'ar 'yan sanda musamman wurin da lamarin ya faru. A wani hannu kuma, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce duk masu hannu a kisan fitaccen ɗan siyasa Ahmed Gulak a garin Owerri na jihar Imo zai fuskanci tsatsauran hukunci. Buhari ya sanar da haka ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar a ranar Lahadi. Ina mai tabbatar da cewa duk wanda suke da hannu wajen aikata wannan ɗanyen aiki ba za su gushe ba ba tare da mun hukunta su ba. Za mu yi amfani da duk wata hanyar da muke da ita domin gano su tare da hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Buhari ya bayyana kisan Ahmed Gulak a matsayin rashin kishi da kuma kawo wa Najeriya koma baya. Ya kuma aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan Ahmed Gulak, gwamnatin jihar Adamawa da abokan arzikin mamacin da ɗaukacin al'ummar Najeriya. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.